Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci, kuma shirin kamar yadda kuka sani kan ba mu dama na leƙa wasu daga cikin masarautu da kuma duba batutuwan da suka jibanci al'adunmu na yau da na kullum. Shirin al'adunmu na wannan makon zai zo muku ne akan bikin al'adun Dukawa na shekarar 2025 da muke ciki da gudanar a jihar Nejan Najeriya. Bikin na al'adu da ake kira da Rang biki ne da 'yan kabilar Dukawa da galibinsu ke zama a karamar hukumar Rijau da ke yankin arewacin jihar Neja da kuma wasu garuruwa na yankin masarautar Zuru a jihar Kebbi. Biki ne da ke da matuƙar muhimmanci kamar yadda za ku ji a wannan shirin, sai ku biyo mu. To madalla, bikin na al'adu da ake kira da Rang biki ne da 'yan kabilar Dukawa kamar yadda aka ji da farko da galibinsu ke zama a karamar hukumar Rijau da ke yankin arewacin jihar Neja da kuma wasu garuruwa na yankin masarautar Zuru a jihar ta Kebbi. Biki ne da ke da matuƙar muhimmanci ga 'yan kabilar, kuma ana gudanar da shi ne a duk farkon shekara, wanda kuma ke samun halartar 'yan ciki da wajen kabilar. A shekarun baya matsalar tsaro a yankin Kwantagora da ke arewacin jihar ta sanya dole aka dakatar da gudanar da wannan biki sakamakon ƙauyukan ita kanta ƙaramar hukumar Rijau da ake gudanar da bikin sun sha fama da hare-haren 'yan bindiga. Sai dai tun daga bara bayan samun sauƙin matsalar a wannan yankin aka dawo da yin wannan biki. A bana bikin ya sha bamban da na kowace shekara da aka saba gudanarwa, duba da manyan baƙi da suka samu halartar wannan biki. Alhaji Aminu Muhammadu shine dagacin Ratagiwa kuma mai masaukin baƙi a wannan biki.
Abin da zan bayyana shine yi ma Allah subhanahu wataala godiya da muka kira jama'a kuma jama'a suka amsa kiranmu, musamman kakakin majalisar jihar Niger da wakilin mai martaba Sarkin Sudan da ya turo a matsayin mai martaba da wakilin Sarkin Zuru da sauran mutane ɗaukace suka zo. Abin ayaba ne, abin godiya ne ga Allah, saboda wannan shine wanda za mu yi da godiya ga Ubangiji. Alhamdulillahi, wannan taron da aka yi ya ƙayatar sosai da sosai. Na bara ya yi kyau, na bana kuma sai fi na bara. Da jama'ar da Allah ya tara a wannan wuri da manyan mutanen da suka haɗu wannan wuri, an ga akwai bambanci kuma sosai bisa ga na bara. Kuma wannan addu'a ce ta magabata, musamman mai martaba Sarkin Sudan, Allah ƙara mai lafiya, saboda an samu bambancin abubuwa daban-daban, musamman kayayyakin da aka ba da kyaututtuka, abin shawa. Muna fata insha Allah, kamar yadda mai arewa hakimin ɗaran roƙo, muna fatan wannan wuri muna so a bunƙasa ta, sannan muna fata ainihin gwamnatin jiha za ta shigo domin bunƙasa muna wannan abin ya zama wuri na buɗe idanu, yawon shaƙatawa da buɗe idanu, domin mutane su zo su gani su kuma shaida abin da ake yi na al'adan gargajiya. Ganin wannan al'ada da muke yi a yanzu, kusan a nan masarautar mai martaba Sarkin Sudan babu wata al'ada da ake tara ɗimbin jama'a irin wannan a yi ta a wannan ƙasa tashi sai wannan al'ada ta Dukawa a ƙasar Rijau. Saboda haka muna kira ga gwamnati domin ta sa hannu domin ƙasa wannan insha Allah. Kuma wannan abin yana ƙara zumunci, zumunci kuma ba ƙaramin abu ne, saboda zumunta ne kaga wasu abubuwa da suka faru a wannan hili da kalamai da kyaututtuka, saboda zumunci ne duka.
Mahalarta bikin 'yan ciki da wajen kabilar ta Dukawa sun bayyana yadda wannan biki yake a gare su a duk shekara.
Sunana a Musa daga Ratagiwa. Ina so ya yi haka nan girma. Mun taba yi, mun ci mashin, mun ci kohi na babba, mun ci na wurin harbi. Mun gode ma Allah, Allah sa kuma ya yi girma haka. Har ya wuce wanga abin ga murna haka.
Ni sunana Ibrahim Ayuba. Gaskiya dai kan muna ciki don saboda ainihin wasan namu ne mukawa. Gaskiya shekaran gada sai in ce mun gode Allah saboda Allah ya kai mu lahiya.
Ni sunana Ishaku J Idi. Abun da zan bayyana wannan shekara, ina ɗaya cikin 'yan kwamitin ɗin mahalba. In ma ka kula, in an halba ni ke sheka da gudu cikin ili, ina zuwa ina ɗauko kibiya. Eh, na sa kaina ne sai Allah ya kira ni.
Sunana Alhaji Kwano Rijau Ratagiwa. Abin da muke ɗauka ranar ga a zuciyarmu, in ya zo kowa hankalin shi zai dawo daidai daidai. Muna jin daɗi sosai da sosai a wannan cikin shekara. Muna jin daɗi mu al'adarmu na Dukkawa, a haka muke tahiya. In lokacin oren ɗin ga ya zo, wani sai ya kama akuya wanda ya kosa sai ya yanke. In mutum biyu ne ke cikin gidan za su yanke biyu, in huɗu ne za ku yanke huɗu. Mata a je a ɗauki masara ko shinkafa buhu buhu a kai su suka a yi tuwo a ci a koshi a yi murna.
Shirin al'adunmu da gado ake saurare daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International. Shi ma a nashi jawabin, masana al'adun gargajiya kuma wakilin mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, Alhaji Adamu Muhammadu Kanta, ya yaba da yadda mahukunta a jihar suka yi tsayin daka wurin ganin an rage matsalar tsaro Da ta haddabi yankin, wanda a cewarsa a shekarun baya irin wannan biki ya gagara. Ya kuma ba da shawarwari yadda za a haɓaka bikin domin zama na ƙasa ga baki ɗaya.
Kamar yadda yake faɗa kowane lokaci, abin da masarauta ke buƙata a zaman lahiya. Idan ba zaman lahiya ba za mu yi wanga taron ba. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya kawo mana sauƙin wayannan 'yan bandit. Kuma wayannan sauƙin 'yan bandit suke zuwa albarkacin su wayannan shugabannin namu ne da kuke ganin su a nan, wanda suke sun shigo cikin al'amarin. Allah kuma ya shiga cikin al'amarin, Allah ya kawo mana sauƙi. Domin ba haka ba, shekara 2, 3 da suka wuce wa haka kila ba mu ma iya taro saboda musamman zai zo ba. To jama'a, mu ƙara mu Allah godiya bisa ga wannan abun da Allah ya ba mu. Na huɗu shine bisa ga request da mai arewa ya yi na ɗarangi na cewa ana so a maida abin ga international, speaker ya ji, mai martaba ma ya ji. Kuma da yardan Allah gane mai martaba da speaker da sauran members ɗin na wannan ɓangaren, insha Allah na san za su zauna su ga ya za su yi yanda za a tabbatar da abin nan an tafiyar da shi, wanda za a kai mu gwamna abin nan kuma a kai assembly wanda za a watsa da shi da Allah kuma aka ba da approval, magana ya kare dai insha Allah. Na biyar, ina da ni shawara ne da nake son ƙara kawowa saboda a extending ko kuma a expanding ɗin wanga kokuwan, in Allah ya sa an ansa to shikenan. Al'adunmu dai nan mun sani akwai halbi, akwai manoma. Noma dai yana ɗaya daga cikin abin ganmu, kokowa da halbi, ko ba ka? To ina son in dai da hali kila baɗi a ƙara da amfanin gona. Wannan abin gan da ake na amfanin gona sai a expanding ɗin shi ma zuwa zuwa, kaga wayannan abun na ƙaruwa da an kawo international abu za ko za a samu da shi. Kamar yadda aka bayani, muna da tourism areas nan, muna da yadda za a je a gani, muna da wurare na tarihi da sauransu. Da fatan wannan abin da shirin nan kawo, idan Allah ya sa su magabata sun duba, masu kwamiti din in sun ga zai yiwu, to sai a haɗa da shi. A da da ake zuwa Kwantagora a yi festivals, ai amfanin gona na daga cikin abin da ake yi. Kowa a gidansu wanda ya san cewa noma ne suke takama da shi, to kowa da waibuwan shi da yake zuwa ya sa a kwano ko a ina ne a duba doya da sauransu, kowa akan sa, kuma na akan ba da hakkyauta na ɗaya, na biyu, na uku da sauransu.
Babban bako a bikin kuma kakakin majalisar dokokin jihar, Barista Muhammad Abdulmalik Sarkin Daji, ya bayyana bikin al'adu na Rang a matsayin biki ɗaya cillo a yankin da ya rage wanda ke ci gaba da haɓaka al'adu da tarihin Dukawa, inda ya sha alwashin yin amfani da matsayinsa wurin ganin an aiwatar da wasu daga cikin shawarwari da manyan baƙi da masana suke bayarwa don inganta irin wannan biki.
Taro ne mai ƙayatarwa sosai, saboda rabona da yanga taro da ya fallasa gargajiya da kyau da kyau, to na daɗe ban ga irin wannan ba. Za ka ga wasanni iri daban-daban na manoma, na 'yan tauri, na mafarauta, ga sunan dai abubuwa dai na zamanin da wanda lokutan mu da aka haife mu duk ba mu san da su ba. To a irin nan zaka san da wasu gargajiyan da baka taɓa sanin su ba. Abu na da ƙayatarwa sosai sosai. Wannan taro yana da tasiri sosai. Domin a yau da muke wannan gurin, ina ganin duk wani wanda za ka yi tunani na Rijau yana wajen nan. Ba ka iya bambantawa wannan na adawa da wancan, wancan na adawa da wancan. Duk mun yi haɗaka cikin farin ciki da jin daɗi. To kaga wannan taro ya mana muhimmanci sosai, saboda taro ne da ke ƙulla zumunci. Akwai wasu wanda sukan ma yi shekara ba su zo ba, amma wannan taron yana ba su daman da su zo su yi kwana 2, kwana 3 domin su sada zumunci da yan uwa da abokan arziki. To wannan abu ya na jinjina mashi sosai wajen zumunci. Wannan wasanni wasanni ne da ya kamata ma a ce gwamnati ta anshe shi a hannunta, domin in ka duba dubaben jama'an da suke zagaye da mu, ko ruwa malam mutum zai sayar a wajen nan a cikin kwana 2 kaɗai zai samu arziki sosai, saboda jama'a ga su nan ne ba adadi. To wannan abu da gwamnati ya kamata duba wajen bunƙasa tattalin arzikinta, don wannan taro kaɗai aka dogara mashi zai iya kawo kuɗin shiga fiye da yadda ake tsammani. Sannan jihar Niger kuma Allah ya albarkace ta da al'adun gargajiya mai ƙayatarwa.
To duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin na al'adunmu na gado, sai ku tarbe mu a mako na gaba domin sauraron wani shirin daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A madadin kowa da kowa, musamman ma Ismail Karatu wakilinmu daga jihar Neja, da sunan ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI, Abdullahi Isa da na gabatar da shirin nake cewa mu ci gaba da riƙe al'adunmu na gado, sai an ku.